Zai faɗi zaɓe bayan duk wanda a cikin PDP sun, duk wanda a cikin APC yana cewa Matawalle ya faɗi zaɓe, ai shi ya faɗi zaɓe ba Bello Matawalle ba. Sannan akwai wani tsohon arziki, wani yaro matashi jajirtacce a Zamfara, a Bungudu, Sanata Abdulmalik Zannan Bungudu, yaro ne ai matashi. Ya taso kwanan baya na ɓaci shi, amma kuma yanzu na taso, mai girma minista ya ce in yaba shi. To na yi bidiyo akan Abdulmalik Zannan Bungudu. Abdulmalik ya ce ba daɗewa ba za a bani mota da izinin Allah.
Ka iya mota?
At insha Allahu mota ko ban iya ta ba, Abdulmalik Zannan Bungudu ya ce za a bani mota. Bayan muna ganin alherin da yake yi yau da lokacin da mai girma minista ya shigo, kafin ma ya shigo Abdulmalik Zannan Bungudu ya zo ya ba kowane yare da manya cikin gidan shi, ya ba su 100,000 kyauta. Ya ba mutum 25 naira 100,000. Mai girma minista ko da ya zo ya ba kowane mutum guda, ya ba shi 150 50. Wani ya samu 200, wani ya samu 30,000, wani ya samu 20. Ga gwamnatin Bello Matawalle har yanzu ba a bar alherin da ake yi ba. Ina goyon bayan da yanzu ɗan Fulani, mutumin arziki, matashi wanda yaka goyon bayan yau an waye gari in Allah ya yarda zai dawo ya wakilci kujerar Zannan Bungudu. Allah ka ba shi sa'a, Allah ka dawo da Bello Matawalle. Allah duk wanda san Bello Matawalle, ya Allah kakka Allah ka ba shi abin da yake nema. Ya Allah ka ɗaga darajar mai girma ministan tsaro da ta Bello Matawalle. Na ji babana Garsoni ya yi tafiya ya je Saudiya, muna gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah kai su lafiya kuma.
To kamar yadda dai kuke gani dai, a ci gaba da tattaunawa tare da Honorable Walidi, wanda aka sani da Walidin Matawalle. A kwanakin baya mun tattauna tare da shi akan irin ayyukan da shi ƙaramin ministan tsaro yake yi, Bello Matawalle. Yanzu kuma gashi mun ƙara haɗuwa da shi. Walidi, muna ma barka da zuwa.
Barka dai. Na ji mai girma babana.
Ka fara gabatar da kanka, sunanka.
To sunana Walidin mai girma ministan tsaro na Najeriya. Mai girma minista ya shigo ya zubar da kayan arziki, an taimaki da 'yan ɓangaren shehi da 'yan ɓangaren Matawalle, kuma an taimaki mutane sosai. Don shigowar da ya yi, kowace jam'iyya ta APC gaba ɗaya kowane ya warke. Sannan mai girma sanata tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Ahmad Sani Yariman Bakura zai zo in Allah ya yarda da mai gidanmu jagoran ƙasa a ma'aikatar, sanatan arziki, sanatan kirki, tsohon arziki, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Mafara. Magana da Bello Matawalle ya ce a faɗa a zo shi sayaka da shi da Abdulaziz Yari su ci da ƙasa gaba, shi ne ake yi. Amma shekaran jiya na ji wani ɗan akuya yana cewa Matawalle bai taimaki al'umma ba. Wani ɗan wamba yake kowa. To ya san cewa gaba ɗaya waɗanda yaka wakilci da su gaba ɗaya 'yan Shinkafi gaba ɗaya yanzu sun koma sun bi ɓangaren Bello Matawallen Maradun. Amma shi bugun gaban da ya kai, mu ma yanzu shi mun ji an ce ya koma PDP. Don kwanan baya ya tahi Dauda Lawal Dare ya bashi kuɗi naira miliyan 50 don ya dogara da kanshi. To wannan ba dogara da kanshi ba ne.
Yana zubar da mutuncin shi inda yana jayayya da mai girma minista da mai girma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar da mai girma Ahmad Sani Yariman Bakura. Wa'anga mutanen guda uku su ne jam'iyyar APC. Sanata Abdulaziz Yari kwanan baya ya zo ya tara mutane mahara kuma ya yi alheri, ya ce duk wanda a cikin takara ko gwamna yake ko me yake, ya ce ya nemi mutane. To Sanata Abdulaziz Yari da gaske kai kuma ba ƙare ba ne. Sanata ai ba da Matawalle yake ba da ya huɗu wannan magana, da wancan sakaran yake, Dauda Lawal Dare, ai da shi yake. Kuma mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara da ta Ahmad Sani Yariman Bakura, shekaran jiya ya je ya samu Yariman, ya samu Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Ana nan za a ba kowace ward, za a ba su naira miliyan 50-50 don su sha ruwa, insha Allahu ba da daɗewa ba. Sannan mai girma minista yana birnin Kebbi, ya isa birnin Kebbi. Wa'inda mutanen nan da za a kawo, insha Allahu, daraja Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, za a so mutanen nan da izinin Allah. Kuma Allah ke ba mutum na sa'a, ba wani mutane ba. Allah an yi duwar za a yi da girman minista ya faɗi, Allah ya ɗaga shi. Suna ganin minista ba komi ba ne, to Allah ya sa Bello Matawallen Maradun shi wani abu ne, saboda ya yi gwamna kuma ya taimaki mutane, ya yi abin da ya dace. Yau ya ba da sati, shugaban ƙasa ya ba shi sati 2 a kawo mutanen nan. To muna goyon bayan mai girma Bola Ahmed Tinubu, duk inda ka tafi Ubangiji Allah shi da kai lahiya. Sannan 'yan matan da aka ɗauka, da izinin Ubangijin Allah sallallahu alaihi wasallam, da girma minista zai anso su. Ba wai cirji yake ba ko uban me yake. Na rantse da Allah, Bello Matawalle yau ƙarya ce ta ƙare yau, da kai har zuwa sati mai zuwa ƙaryarsa ta ƙare. Za a fatattakar da su insha Allahu. Mai girma ministan tsaro bai da goyon bayan kowa sai goyon bayan Allah kaɗai ka yake goyon bayan. Sannan na ji kwanan baya mutumin kirki, yaro ɗan Shinkafi da ta Abdul Shinkafi ya ce in Allah ya nan da ba daɗewa ba zai ba 'yan Shinkafi mata da maza tela kyauta, wanda ba da daɗewa ba mutanen Shinkafi za su warke. Sannan akwai wani mai gidana wanda har abada ban iya mancewa da shi, AA Ƙaura, yaron arziki da sarkin shanu na Shinkafi, mutanen kirki, mutanen arziki. Allah ka ɗaga daraja AA Ƙaura da mai girma sarkin shanu da babana mai girma Bola Tinubu, mai girma Bola Ahmed Tinubu da mai girma ministan tsaro Bello Matawallen Maradun. Allah ka ba su sa'a. Allah kowa da cikin wanga hannun na cewa kada a samu zaman lafiya a ko ina yake a Najeriya, Ubangiji kada Allah ka bashi abin da yake nema. Kai kuma Wambai, ina maka goyon bayan ka ja hankalin kanka. Ba a jayayya da mutanen ga guda uku, ba a jayayya da Ahmad Sani Yariman Bakura, ba a jayayya da mai girma sanata tsohon arziki Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, kuma ya yi minista kuma ya yi gwamnan gwamnoni shekara 8, mutanen Gusau sun yaba. Sannan akwai wani Tijjani Odi ɓangaren Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Allah ka ɗaga su, Allah ka dawo da mai girma minista.
To yanzu ga shi baku da gwamnati kusan shekara 2, ya kuka ji?
An ce kun shiga wani halin ƙaƙa na kaji a wanda ma za ku ci ya muku waya haka da sauransu.
To ai su ya wuya, su a cikin yunwa. Billahi laza Allah, yanzu dan APC ya yi su ƙoshi, saboda ɗan APC yana ai baka 10,000 ko yana ai baka 5,000, amma ɗan PDP bai ai baka 10,000 ko 20,000, babu.
Kana ganin su ba aiki suka yi ba, shi yasa duk kuɗin suna ga aiki suna kwalta.
Kwalta? Ai ba mutanen gari ba shi za su ci ba. Mutanen gari abinci za su ci, su dogara da iyayensu, su dogara da matansu da ɗayansu. Da girma minista ya shigo ya yi abin arziki, shi kuma wanga da ya zo sai ya danna kuɗin mutane ya kwance shi.
To amma an ce da minista ya zo kai baka samu komai, kusan ka wahala, ka sha wuya, baka samu wani abu ba. Menene gaskiyar wannan magana?
Wannan magana banza ce. Mai girma minista ya ba mu kuɗi da kai ya bani kuɗi, ni ubana ne, dole in so shi. Dan ɗaya ba ya sai mun gida, ya mun aure, ya biya mun sadaki. Kuma da ta haihu ma na sa wa ɗan ɗana Muhammadu Bello. To sai ya kuma akwai Christopher Musa wanda ya aje kujera. Ayan suna da sa hannu, in ba sai da sa hannu an shi duk wanda ya taka ma birki ka karya shi, ko wane ne. Yanzu ana can birnin Kebbi, an zauna da gwamnan birnin Kebbi da sauran yaren birnin Kebbi. Duk wanda adda sa hannu aka ɗauki yaran ga da girma minista ya ce ko uban waye a kashe shi.
To yanzu kana ganin za ku iya dawowa mulki a 2027?
Insha Allah, mai girma ministan tsaro Bello Matawalle shi an gwamna.
To wani ya ce to me ya bari a Government House ne bayan ya kwashe kayan komai ya an saida, kuma yana son ya dawo Government House?
Ai shi ya sai da su. Ai sakaran gwamna shi ya sai da su. Matawalle ya bar kujeri, ya bar motoci, hatta ma da gida ne, hatta tsaya, hatta ma da gida ne da aka je GRA an kwashe mai motoci.
An ce har da Ai, na Na gwamnati ne.
Har da hilaye. A'a wallahi ba na gwamnati ba ne. A'a, akwai na gwamnati kuma akwai na Abuja. Akwai na Abuja, akwai na Gusau. Babu. Yau mai girma minista goyon bayanai gashi nan yana ta ci gaba. Suna ganin kuma Allah ka dawo da su lafiya. Ina goyon bayan Sanata Abdulaziz Yari, ran Juma'a insha Allah zai shigo Mahara. Za a ƙara ɗanawa, zai ba kowace local government miliyan 100 100. Kowace local government tana da miliyan 100 100 insha Allah, ba daɗewa ba kowace local government. Sanata Abdulaziz Yari ya ce a ɗauko mai mutanenta a bata miliyan 100 100. Akwai wanda zai samu miliyan 50 50. Muna goyon, mun ji mai girma Sanata Abdulaziz Yari ya ce a tahi kowace state, ya ce a zaƙulo mai mutanen da suka cancanta a taimake su. Mai girma minista ya faɗi bayan da ya koma Abuja shekaran jiya, da ya koma Abuja ya yi abin alheri. Mai girma minista da ya zo Maradun ya yi abin alheri, da ya zo Gusau ya yi abin alheri, amma PDP ta yi shiru, ba ta ce komai ba.
Amma mun janar idan aya cewa za ka yi wanka har gashi ka yabi ɗan amana.
Ɗan amana.
An ce za ka yi wanka. Salamu alaikum Malam Murtala. Ci gaba.
Ɗan amana ai ba siyasa ta haɗa da shi ba, masoyina ne dai kuma abokina ne. Yanzu mai girma minista ya ce in mai yaba wani in ba shi ba, to na bari. Insha Allahu ba a sakewa.
Na ga an ce kamar zai ma wanka.
Bai isa ba, ba wani ɗan siyasa a Zamfara wanda zai mun wanka don ban san shi ba.
Kana ganin idan ya baka manyan kuɗi ba za ka iya canza sheka ba?
A domin zannan mun gudu zai mun wanka, zannan duniya cikakke. Sannan akwai Matawalle mai sai da magani, zumunci zumunci haka muke tare.
Mai girma minista haka nake tare da shi. Yanzu ɗan Fulani haka tare da shi. Sanu Sarki haka nake tare da shi. Akwai wanda zai mun wanka? Ban san shi ba. Ina goyon bayan Abdul Shinkafi ka hito mana sanata da Allah.
To da ƙarshe wani saƙo gare ka ga al'ummar Zamfara?
Ina goyon bayan mai girma minista in yi sake dawowa, Allah ya cire mana Tukur ɗan Fulani, saboda ba ciyaman bane na kirki. In ciyaman ne na kirki ai da mun gani. Yusuf Idris kaɗai ai na kirki, amma Tukur ba ɗan jam'iyya.
Yusuf yana ɗan baka wani abu?
Ai Yusuf mutum kirki ne. Duk duniya gaba masoyi wanda ya wuce mai Yusuf Idris a fati babu shi.
Da shi
Da mai girma Gado ne. Da mai girma ɗan malikin birnin ɗan malikin gidan goga, masoyin minista, masoyin arziki. Allah ya ƙara wa ɗan malikin birnin ɗan malikin gidan goga lafiya. Allah ya ɗaga shi bisa maƙiya. Ya Allah, duk wanda ka ganin cewa ɗan maliki wai zai wulaƙanta, ai shi ai zai wulaƙanta.
To muna godiya.